نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a wannan aji mai albarka domin ci gaba da karatunmu na ilimin rabon gado a cikin wannan littafi mai albarka da muke kai, littafi mai suna Matnur Rahbiyya. Idan ban manta ba, a makon da ya shuɗe mun shiga a sabon babi mai suna Babul Hajib, babi da ke karantar da mu hajibi, ma'ana hana, wato hanin cin gado, sha makancewa mutum cin gado. Shi wannan babi, babi ne mai faɗin gaske, kuma mun nuna muhimmancin wannan babi a farkon wato abin nan darasi da muka gabatar a cikin wannan babi. Yayin da muka zo muka yi bayanin wato kasa-kasai na wannan babi mai albarka. To, a makon da ya shuɗe ko a ƙarshen karatu da muka yi, mun karanci ita wannan manzuma ta farko da malam ya ce: "Wal jaddu mahjubun anil mirathi bil abi fil ahwalihi thalath." Mun karanci wannan manzuma, muka bayyana misalai wato akan allo, sai dai akwai gyara da za mu yi a nan wurin kan wannan misali da muka kawo. Wato a farkon tafiya misalin nan sudisi muka sa, duba zuwa ga sudusi da rubu'i muka zana wato 12. Muka zana 12 a matsayin asalin mas'ala. Yayin da muka canza salon tafiyar karantarwan, muka share sudisi, muka maida wato abin nan, muka maida shi ba'un asaba a wurin wato shi uban uba, kaka. Kamata yi a ce mun sake dawowa a nan mun canza salon tsarin rabo. To wannan shine wato mulahaza da abin da na yi bayan idar da karatu, na so wato mu yi gyaran wannan kafin mu ci gaba da karatu. Wato shi kaka a nan, uban uba, idan matar aure ta samu rubu'i, kaso ɗaya a cikin huɗu, shi za a bashi sauran ragowar dukiya. Kenan an samu farali ɗaya kenan a cikin ita wannan mas'ala. Sai mu ce wato ra'sul mas'ala a nan wurin abin da za mu zana shine wato maƙami za mu zana lamba 4. A nan kuma sai mu share, wato mu mai da shi ɗaya, sauran ragowar dukiya uku sai mu baiwa wato kaka, abul ab. Wannan shine abin da mulahazan da muka yi kai tsaye. Sai mu je zuwa ga manzuma ta 85, wadda wato ita ce manzuma ta biyu a babul hajj. Malam ya ce: "Wa tasqutul jaddatu min kulli jiha bil ummi fafhamu wa qis ma ashbahahu. Wa tasqutul jaddatu min kulli jiha bil ummi fafhamuhu wa qis ma ashbahahu." Yace kaga aljaddatu, kakanni mata, akan hana su cin gado min kulli jiha, ko ta wace jiha. Za mu yi bayanin jihohin kakannin mata, za mu yi bayanin jihohi na kakanni mata. Wato ko ta wace jiha take, akan hana ta cin gado, takan faɗi bil ummi, yayin da aka samu uwa wadda ita ce, wato ita ce mafi kusanci zuwa ga mamaci. Akan hana, wato takan hana su cin gado, ko kuwa ka ce su kakanni mata sukan faɗi, akan hana su kaso na gado yayin da suka kasance tare da uwa mafi kusanci zuwa ga mamaci. Sai malam ya ce, fafhamhu wa qis ma ashbahahu. To ka fahimci wannan, bayan ka gama fahimta sai ka kiyasta sauran misalai akan abin da ka fahimci. Yanzu mu sake dawowa akan wato misalai da za su fito mana da mas'alan a fili. Yanzu misali, ita kaka, ko kuwa idan muka zo bayanin kakanni mata ga su kamar haka. Idan muka zo bayanin kakanni mata ga su kamar haka. A baya mun yi bayani, mun yi takaitaccen bayani a kansu, za mu sake maimaitawa. Akwai um, wagga ita ce uwa. Sannan akwai Ummul um. Sannan akwai Ummul ab. Sannan akwai um Abul ab. Wagga ita ce uwa, wagga kaka ce mace, wagga ma kaka ce mace, wagga ma ɗin kaka ce mace. Kaka ɓangaren uwa ita ke ga. Ita ma ɗin, wato, salsalan na iya fin haka tsawo. Sai mu ce misali, um, Ummul um, ko mu ce um, um, Ummul um. Wato idan ka zo salsalan kakanni ɓangaren uwa, haka yake zuwa. Bayan uwa sai ka ce Ummul um, sai ka ce um, Ummul um, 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 Ummul um. Salsalan haka ya ci gaba da tafiya. Kenan ita wagga ta fi kusanci zuwa ga mamaci sama da wagga. Ita wannan kuma ta fi kusanci zuwa ga mamaci sama da ita wannan. Ina fata an gane. Tayyib. Yanzu a ɓangaren uba, Ummul ab, uwar uba, ita ma ɗin sunanta kaka. Sa'annan akwai uwar kaka, ita ce um abil ab. Uwar kaka, ga kaka nan, kaka shine nan wurin ɗa namiji. Ga kaka a nan, uwarsa, ga uba a nan. Yanzu misali, mai magana sai ce ga ubana, ga uban ubana, ga uwar uban ubana. Ashe kenan ita ce kakan. Mai magana sai ce ga ubana, ga uwarsa, sa'an nan ga can sama kuma. Ga jihar uwa, ga jihar uba nan kusa, ga jihar uba kuma can nisa. Shi yasa a baya idan ba mu manta ba, mun yi bayanin cewa ita wagga Ita wagga Ummul um da kuma Ummul ab.
Malikiya kawai su waɗannan kakanni mata biyu kawai suke gadarwa. Su waɗannan kakanni mata kawai suke gadarwa. Amma sauran, wato idan aka zo babin rabon gado ga kakanni, dukkan wato a'imma gaba ɗayansu sun yi ittifaki a wurin gadar da uwar uwa da uwar uba. Malikiya sun gadar da su, Hanabila sun gadar da su, Shafi'iyya da Hanabila, Shafi'iyya da Hanafiya duk baki ɗayansu sun gadar da su, sun gadar da waɗannan guda biyu. Amma idan ka sauko zuwa ga ita wagga um abul ab da na, wato na ƙasa da ita, wato sauran limaman, musamman Imamu Malik bai gadar da ita wagga ba. Malikiya ba sa gadar da ita. Ina fata an gane, Malikiya ba sa gadar da ita wagga, wa innama Hanabila suke gadar da ita. Sannan idan ka zo kuma kan um ab abul ab, Hanabila ba sa gadar da ta ƙasa da wagga. Ina fata an gane, ba sa gadar da ta ƙasa da wagga, sai Hanafiya da kuma Shafi'iya suke gadar da su, wato ita ta ƙasar da wagga da sauran wato biyu da aka yi ittifaki a kansu. Ina fata an gane. To kaga a nan idan muka zo shi mu ce ita wagga jiha ce, jihar uwa, wagga kuma jiha ce ta uba, wagga kuma jiha ce ta uba, amma can nisa. Ina fata an gane. To kai tsaye sai mu je zuwa ga abin da sabbin misalai dangane da abin da ya shafi bayanin da malam yake yi na wato abin nan, hana su kakanni ko kuwa hana ita kaka cin gado. Ya ce, wa tasqutul jaddatu min kulli jiha. Ita kaka ko kakanni akan hana su cin gado ta kowace jiha. Yanzu misali, mu ɗauko jiha ta farko. Yanzu misali, abin nan muna iya ɗauko wannan misali. Jihar uwa sai mu ce ummul um. Jihar uba sai mu ce ummul ab. Ina fata an gane. To yanzu misali, idan aka ce mutum ya rasu, ya bar matansa, ya bar ya bar uwar uwa, ya bar baffansa. A wannan misali sai mu ce ita matar za a bata rubu'i, uwar uwa za a bata sudusi, sa'annan shi baffan a bashi sauran ragowar dukiya. Misali na farko kenan. Misali na biyu, mutum ya rasu ya bar matansa zauja, sai ya bar uwar uba, ma'ana uwar ubansa. Sai ya bar baffa. Ita wannan za a bata rubu'i, ita wannan za a bata sudusi, shi wannan sai a bashi sauran ragowar dukiya. Ga misali na gaba, mutum ne ya rasu ko mace ta rasu ta bar mijinta, sai ta bar uwar uwa, ta bar uwar uba, sai baffa. Shi mijin za a ba shi nisifi, uwar uwa da uwar uba za a haɗe su a wuri ɗaya a ba su sudusi su yi raba daidai. Baffa sai a ba shi sauran ragowar dukiya. Wannan dalilin da ya sa muka haɗe su a wuri ɗaya, saboda Kusancinsu zuwa ga mamaci iri ɗaya ne. Yanzu misali, ai abin nan, idan muka ce, wato, wagga kawai jiha ɗaya ce, wagga kuma jiha ɗaya, ina fata an gane. Wagga jihar uwa, wagga jihar uba, amma darajansu iri ɗaya ne zuwa ga mamaci. A lokacin da ake bambanta su shine lokacin da aka samu bambancin daraja hawa-hawa zuwa ga mamaci. Yanzu misali, idan na ce ga uwa, uwar uwa misali, sai in ce ga wagga uwar uwar uba misali, kaga darajar daban-daban ne, ita wagga ta fi kusanci. To a wannan misali, sai a gabatar da wadda ta fi kusanci zuwa ga mamaci, in ya so ita wagga ta faɗi, sai a hana wagga, an samu wato hajibi. Misali na gaba, mutum ya rasu, mace ta rasu ta bar mijinta, mace ta rasu ta bar mijinta, sai ta bar uwar uwar uwa, sai ga wato ɗan uwanta shaƙiƙi da ta bari. Gashi ta bar ɗan uwa shaƙiƙi. A nan misali, shi mijin aure za a ba shi nisifi, ita wannan uwar uwar uwa za a ba ta sudusi, shi shaƙiƙin sai a ba shi sauran ragowar dukiya. Ina fata an gane, za a ba shi sauran ragowar dukiya. To yanzu abin da muke kai, maganar da malam ya yi, maganar da ya faɗa ya ce, "Wa tasqutul jaddatu min kulli jiha." Ita kaka uwar uwa takan faɗi, ma'ana akan hana ta rabo na gado bil um, yayin da za ta kasance tare da uwa. Yanzu misali, a wannan misali da mun kawo uwa a nan wuri, mu kawo uwa a nan wuri, mu kawo uwa a nan wuri, mu kawo uwa a nan wuri. Ka dai ga ita wagga kaka ita ce uwar wagga uwa, saboda jiha ɗaya ce, uwa uwar uwa. A nan idan muka zo kuma wagga kaka jihar uba ce, kaka ce ta jihar uba, amma ga uwa. Ina fata an gane. To shi yasa malam ke cewa min kulli jiha, ko ta wace jiha. Yanzu an samu uwa, dama magana muke akan wato hajibi, magana muke akan hajibi, kada mu manta. Yanzu misali babul hajib akai muke, babul hajib magana muke yi akan hajibi, wato alman'u, hana wato kaka cin gado. Sai malam ya ce uwa tana hana kaka ko ta wace jiha. To a misalin farko da muka bayar ba mu kawo uwa ba, kaka kawai muka kawo ta ɓangaren wato uwa, muka kawo kaka ɓangaren uba, sa'annan kaka ɓangaren uwa da uba, sa'annan kaka wato abin nan manisanciya. Yanzu ga uwa mun kawo a nan a misali ta farko. Kasantuwar uwa a cikin wannan misali, tsarin tafiyan shi ya canza ta hanyar hana ita kaka wato rabo. A nan sai a hana ta rabo. Aka samu hajibi a nan, aka samu wato sha makancewa. Wa ya sha makance mata da cin gado? Ita ce uwa. Ina fata an gane. Yanzu misali, malamai Allah saka musu alkhairi, sai su ce ita kakar a sanadiyar wa? Yanzu misali, ai wanda ya rasu shine wannan zauj, mijin aure. Da ya rasu sai ya bar wa? Sai ya bar matansa, ya bar kakansa, ya bar baffansa, ya bar uwarsa. Ina fata an gane. To yanzu a sanadiyar wa ita kakar ta san shi wannan? A sanadiyar uwa. To matuƙar uwa na nan, ita ba za ta gada ba, sai a ba, wato a ba uwa wato abin nan gado. Ina fata an gane. Matukar wato ita uwa na nan, kaka ba za ta samu komai ba.
Shine bayanin da malam ke yi, wa tasqutul jaddat, ita kaka za ta faɗi, za a hana ta gado, za a sha makance mata saboda sabuwar uwa. A nan sai mu ce ita uwa ga abin da za a bata a wannan misali, za a bata sulusi saboda rashin wato adadi na wato ‘yan uwa, saboda rashin kuma wato ‘ya'ya la maza, saboda kuma rashin wato ‘ya'ya la mata. Mu sake dawowa a wannan misali. Da can mun baiwa uwar uba sulusi, sai muka kawo misali cewa uwa a cikin wannan misali za ta hana ita uwar uba kaka. Ina fata an gane. Yanzu misali an samu uwa, saboda haka kaka uwar uba ta tashi daga barin cin gado. A sanadiyar wa? Saboda samuwar uwa, saboda uwa ta fi ta kusanci zuwa ga mamacin. Ita uwa a wannan misali kuma sai a bata sulusi saboda rashin wato abin nan ‘ya'ya la maza la mata, saboda kuma rashin ‘yan uwa shaƙiƙai ko li abbi ko li ummi adadi, babu ko ɗaya daga cikinsu. Ina fata an gane. Sai misali na gaba. A nan mace ta rasu ta bar mijin aurenta, ta bar kaka ta jihar uwa, ta kuma bar kaka ta jihar uba. A wannan misali sai muka ba kakannin biyu wato sudusi, za a yi musu raba daidai, za a yi musu raba daidai. Yanzu sai aka ce akwai uwa. Ita uwa, abin da manzuman ke karantarwa ya ce a duk lokacin da aka same ta tare da kakanni takan kada su. Sai mu ce to kakannin nan guda biyu babu komai da za a ba su a sanadiyar samuwar wato uwa. Yanzu uwa a wannan misali za a bata sulusi saboda rashin far'i, saboda kuma rashin wato ‘yan uwa, abin nan, ‘yan uwa adadi. Domin da an samu ‘yan uwa adadi ba za ta ci wato sulusi ba, sai ta tashi. To su wa'annan kakanni kuma sun faɗi. Yanzu idan an samu sauran ragowar dukiya sai a baiwa shi babba. Nan kuma idan an samu sauran ragowar dukiya sai a baiwa babba. Mutum ya rasu ya bar, wato mace ta rasu ta bar mijinta, ta bar uwar uwar uwa, sai kuma ta bar ɗan uwa shaƙiƙi, sa'annan kuma ga uwa. A karon farko ba mu halarto da uwa ba, muka ce misali shine wannan kawai, sai uwa ta samu wato kaka uwar uwar uwa muka ba ta sudusi. Yanzu ga uwa an samu, ba a ba ta komai, ta faɗi. Ita uwa sai a bata sulusi saboda rashin far'i, saboda kuma rashin jam'i na wato ‘yan uwa. A nan mun samu ɗan uwa ƙwaya ɗaya, ɗan uwa ƙwaya ɗaya wato ba zai hana ta cin sulusi ba. Ina fata an gane. Inda a ce an samu ƙarin ɗaya sun zamo jam'i kenan, sun zamo adadi, sai su tada ita daga barin wato sulusi zuwa ga sulusi. Kuma inda a ce shi kaɗai ne aka samu wani ɗan uwan daban ta wata jiha daban, ko li abbi ko li ummi. Yanzu misali idan na kawo misali kamar haka. Sai mu ce mijin aure, ga kaka, ga ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, sai uwa. Yanzu a wannan misali shi mijin aure za a ba shi nisifi, kaka ba za a ba ta komai ba saboda samuwar uwa. Ina fata an gane. Kaka ba za a ba ta komai ba saboda samuwar uwa.
Ba za a ba ta komai ba saboda uwa. Yanzu ya rage ga ɗan uwa shaƙiƙi, ga ɗan uwa li'abbi. Ɗan uwa shaƙiƙi shi za a baiwa sauran raguwar dukiya idan an samu raguwa. Ɗan uwa li'abbi baya gadar komai, amma kasancewan shi a halarce ya taimaka ga wannan a wurin kore uwa daga sulusi zuwa ga sudusi, shi a bata sudusi a nan.
Duk da dai ba zai gada ba.
In ya gadi ya kore ta, in ba zai gada ba ma, wato kasancewan shi yana nan, wato ai shi ma an kore shi ne. Yanzu shi ma ya kore wagga, amma korin da aka yi mai kori ne na tafi ko sisi ba za a baka ba. Shi kuma shi ya zamo sababin tada uwa ko kore uwa daga sulusi zuwa ga sudusi. Ya zamo sanadiyar ragowar wato abin nan nasibinta, maimakon ta samu sulusi kamar yadda ta samu a nan, shi aka bata wato sudusi. Ina fata an gane. Na'am, wannan shine wato takaitaccen bayani dangane da abin da malam ya faɗi. Yace wa tasqutul jaddatu min kulli jiha bil ummi fafhamhu wa qis ma ashbahahu. Manzuma ta gaba yake cewa wa hakaza ibnu ibni bil ibni fala, wa hakaza ibnu al ibni bil ibni fala tabghi anil hukmi sahih mu'dila. Yace kaga kamar haka ne ɗan ɗa akan sha makance masa, akan hana shi gado bil ibni da wato samuwar ɗa. Wa hakaza ibnul ibni bil ibni fala tabghi anil hukmi sahihi mu'dila. Shi ɗan ɗa, su waɗannan su kuma wani salo kenan daban aka shiga. Mun tashi daga wato abin nan kakanni, mun tashi daga kakanni. Yanzu abin da ya rage mana, wato an sauko akan fannin wato ‘ya'ya da abin da ya ƙasa. Ita uwa takan kore kakanni mata. Shine yake cewa kamar haka ne ɗa yakan kore wato jikoki. Shine ma'anar magana. Yanzu misali, ai za mu ce wato ga ɗa ibn, sai ɗan ɗa, sai ɗan ɗan ɗa, ibn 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 al-ibn. Wannan ma muna iya kawo wato abin nan, mu dai zana shi haka. Ɗa, ɗan ɗa, ɗan ɗan ɗa, ɗan ɗan ɗa, mu ƙara ɗaya, ibn. Ina fata an gane. Ya ji ba? Jamil. Yanzu misali, ga ɗa, sai ɗan ɗa, ɗan ɗan ɗa, ɗan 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 ɗa, ɗan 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 ɗa, ɗan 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 ɗa. Ina fata an gane. To yanzu abin nan, shi ɗa kenan, abin nan, ibn. Wannan kuma ɗa ne, ɗa ne ga ɗansa nan. Kenan ya sunan wannan? Jika. Wannan ɗa ne na kusa da kai, da ya aure ya samu wannan, shi ma da ya aure ya samu wannan. Yanzu magana muke akan wannan, ya sunansa? Jika. Wannan ɗa ne mafi kusa da kai, Da ya aure ya samu wannan, shi ma ya aure ya samu wannan, shi ma ya aure ya samu wannan. Magana muke akan wannan. Nan ma haka, magana muke akan wannan, sai wannan. Yanzu kenan jikan da muke magana kansa kenan. Wannan shine jika da muke magana a kansa. To kaga waɗannan jikoki wato suna nan darajoji ne. Daraja ta farko shine wannan ɗa, shi ɗa ne. Wannan jika kenan lamba ta farko, sai mai bi masa, sai mai bi masa, sai mai bi masa, sai mai bi masa. To magana malam yake cewa wa hakaza ibnul ibni, ya ce kamar haka ne shi wannan jika lamba ta farko, ɗa na sha makance masa, ɗa na hana shi cin gado. Ina fata an gane, ɗa na hana shi cin gado. A sanadiyar ɗa ba za a ba shi komai ba. To kamar haka ne abin nan kuma sai ka ce idan babu wannan, wato aka kawo ma rabon gado, sai ka samu wato wannan ne da kuma wannan. Wannan kamar yadda wannan ya hana shi cin gado saboda kusancinsa zuwa ga mamaci, sai shi ma ya hana wannan cin gado, kuma ya hana sauran cin gado gaba ɗaya. Saboda me? Shi wannan ya fi kusa da mamaci sama da sauran. Mun gama da wannan, mun gama da wannan, mu dawo akan wannan. Kaga ɗa na kusa da kai kenan, na jikinka, ga ɗansa, shi wannan kuma ga ɗansa. Yanzu misali wannan ne abin nan, misalin da aka kawo mana ko abin da aka halarto mana shi ne wannan, da wannan, da wannan. Wa ya fi kusanci zuwa ga mamaci? Shi wannan. To wannan shi ya sha makance ma wannan, sai ya hana shi cin gado. Ina fata an gane. To shi ne ma'anar wato abin nan, wa hakaza ibnul ibni bil ibni fala tabghi anil hukmi sahihi mu'dila. Yace a nan misalin da ya kawo a nan shine ya ce wa hakaza ibnul ibni bil ibni, ibnul ibni bil ibni. Sai ya ce kamar ya cike magana ne, sai ya kawo nan ya ce fala tabghi anil hukmi sahihi mu'dila. Ya ce wannan shine hukunci sahihi, sahihin hukunci kenan aka yi. Ma'ana wannan rabo da muka yi shine rabo na daidai. Kada ka kuskura ka kauce ma wannan tsari na rabo. Wannan shine tsari wato na adalci, tsari mai kyau. Ɗa idan yana nan, jika baya cin gado. Jika mafi kusanci idan yana nan, na ƙasa da shi baya cin gado. Idan shi ma baya nan, na ƙasa da shi kenan, sai na ƙasa da shi. Shi wannan mafi kusanci zuwa ga mamaci shi ake baiwa gado, sauran shi wancan ba a ba shi komai. Ina fata an gane. Yanzu misali da za mu bayar akai gashi kamar haka. Da mun zo shi mu ce mutum ya rasu, ya bar ɗa, sai ya bar ɗan ɗa. A wannan misali sai mu ce shi wannan ɗa shi za a ba dukkan dukiya, wannan ba a ba shi komai. Ina fata an gane, wannan ba za a ba shi komai ba. Yanzu kaddara ya rasu ya bar ɗa, ɗan ɗa, ɗan ɗa, a bar shi haka, ɗan ɗa. Yanzu misali, ai nan ka ce ɗan ɗa, ɗan ɗa, ko wani ɗan daban, ibn ibn akhar. Nan kuma ka ce ibn ibn akhar. Ma'ana a wannan misali sai ka ce, Allah. Abin kamar haka yake.
Sai mu ce Mahmud shi ke da yara kamar haka. Wannan ɗa ne, ga kuma ɗa nan, ga kuma ɗa nan. Shi wannan ɗa ya rasu, wannan ma ya rasu, amma kamin ya rasu, shi wannan kamin ya rasu yana da ɗa, wannan ma kamin ya rasu yana da ɗa. Mu ce wannan shi kuma yana da ɗa. Ina fata an gane. To yanzu misali, Mahmud, Allah ya masa rasuwa a yau. Shi wannan mai suna Mahmud, Allah ya masa rasuwa a yau. Da ya rasu sai ya bar ɗansa shi ke ga wannan. Ina fata an gane. Ya kuma bar ɗan ɗa, gashi a nan. Gashi a nan. Ɗan ɗa. Ai haka shi ke, ya bar ɗa, wato shi ya bar ɗa, ya bar kuma ɗan ɗa. Ina fata an gane. Sai wannan, sai wani ɗan ɗa na daban gashi a nan. Sai kuma wani ɗan ɗa na daban gashi a nan. Yadda misali yake kenan. Ya rasu ya bar ɗa, ya kuma bar ɗan ɗa da ɗan ɗa na wani ɗan daban, da ɗan wani ɗan daban. Yanzu misali, a wannan misali mun dai fahimci abin nan, design ɗin. To a wannan misali ai kan wannan muke. Sai mu zo mu ce abin da karatun ke karanta, abin da malam ke karantar da mu ya ce wannan ɗa shi za a baiwa dukiyar, ɗansa ba zai ci komai ba, ballantana 'ya'yan sauran 'yan uwansa da ba sa nan. Ina fata an gane. Wato wannan gadon da ya bari shi a ba ɗan ga nasa. Ɗan ɗansa ba za a ba shi komai ba, ɗan ɗansa na biyu ba za a ba shi komai ba, ɗan ɗansa na uku ba za a ba shi komai ba. Saboda haka misalin ma zai fito fili idan muka sa masa lamba. Wannan shine wato abin da, misali ɗa na farko kenan, ga na biyu nan, ga na uku. Ɗansa na farko Allah ya masa rasuwa, mai bi masa Allah ya masa rasuwa, na farkon da ya rasu ya bar ɗa, mai bi masa da ya rasu ya bar ɗa, shi wannan yana nan da rai kuma ɗansa na da rai. Yau idan wannan ya rasu sai a ce ya rasu ya bar wato ɗa da ɗan ɗa da kuma ɗan ɗa na farko da ɗan ɗa na biyu. A cikin su duka shi wannan ɗa da ya fi kusanci zuwa gare shi za a baiwa dukkan gado. Yanzu misali baka da abin nan, bakin ce mana wato ai wannan maraya ne, saboda haka ya kamata shi ma a samu abin da aka bashi. A'a, tsarin rabon gado wannan ya fi kusanci da wannan abin nan, ai su waɗannan su ma sun gadi gado babansu. Da babansu ya rasu su ma sun samu, da baban shi ya rasu shi ma ya samu. Wannan shi ma yau baban shi ya rasu shi a bashi nashi. Ina fata an gane. Na'am.
Amma ana iya cewa yanzu tunda ai su ma kakansu ne, kuma shi wanga da ya gadi na zai raba da su ne.
Na'am.
To amma an ce a ba su na babansu mana, tun sun fi babansu guda.
Eh, madalla. Yanzu misali abin nan, cewa a baiwa wannan wani abu, a baiwa wannan wani abu bai taso ba. Dalili, saboda ai sun riga uban rasuwa. Yana daga cikin wato abin nan, sharuɗan cin gado ya kasance an mutu ne aka barka, ma'ana kana raye lokacin da shi mamacin naka ya rasu.
Amma idan ka riga shi, duk abin da ya bari kai an riga abin nan an tashi akan zancenka, baka da rabo a cikin abin da ya bari. Shine yake cewa wa hakaza ibnul ibni bil ibni fala tabghi anil hukmi sahih mu'dila. Manzuma ta gaba malam ke cewa wa tasqutu al ikhwa bil banina wa bil abil adna kama rawaina. Wa tasqutu al ikhwa bil banina wa bil abil adna kama rawaina. Cewa wa tasqutu al ikhwa bil banina, ya ce haka kazalika ‘yan uwa, mun yi bayani a baya so da yawa cewa abun nan ‘yan uwantaka ko kuwa ‘yan uwa suna nan kala uku. Ina fata an gane, ‘yan uwa suna nan kala uku, bari mu kawo su a nan. ‘Yan uwa suna nan kala uku. Akwai ikhwa ashiqa, akwai ikhwa li'ab, sai ikhwa li'um. ‘Yan uwa shaƙiƙai, sai ‘yan uwa li'abbi, sai kuma ‘yan uwa wato li'ummi, sai ‘yan uwa li'ummi. Cewa wa tasqutul ikhwa bil banina yana nufin dukkan su baki ɗaya. Ina fata an gane, ya haɗe wa'annan nau'uka guda uku gaba ɗaya, aqsamul ikhwa. Ya haɗe wa'annan duk baki ɗaya. Ya ce ‘yan uwa sukan faɗi, ko ka ce akan hana su rabo na gado, bil banina, yayin da za su kasance tare da ‘ya'ya. Idan aka yi zancen ‘ya'ya, ga su kamar haka. ‘Ya'ya suna nan kala iri biyu. Akwai inath, akwai mata. Wato zukur ga su kamar haka: ɗa, ɗan ɗa, ɗan ɗan ɗa, duk sun shiga ciki. Ina fata an gane. A nan kuma sai mu zo mata, sai mu ce bint, sai binti ibn, sai bint ibn ibn. Duk waɗannan sun shiga a cikin banina, sun shiga a cikin wato ‘ya'ya. Ina fata an gane, sun shiga a cikin ‘ya'ya. To wanne ake nufi? Abin da ake nufi da wato abin da ‘ya'ya a nan, ana nufin su biyun gaba ɗaya, amma bisa ga tsari. Tsarin da ake kai yanzu, misali, su ‘ya'ya maza karo na farko gaba ɗayan waɗannan idan suka kasance tare da ‘ya'ya maza ba sa samun ko sisi. Mutum ya rasu ya bar ‘yan uwansa shaƙiƙai, yana da yaro ƙwaya ɗaya, ko yana da jika, yana da wato ɗa namiji, ko yana da wato jika namiji, to waɗannan ‘yan uwa nasa shaƙiƙai ko sisi ba za su samu ba. Mu sake dawowa akan ‘yan uwa, ‘yan uwa li abbi, su ne ‘yan uwa da aka haɗa uba ɗaya da su. Mutum ya yi samu, sai Allah ya mai rasuwa, ya bar ɗa, yana da kuma ‘yan uwa li'abbi, su waɗannan tare da wato ɗa ko jika wato namiji ba sa samun komai. Wato idan an hana waɗannan, su waɗannan min babi aula. Ina fata an gane. Idan an hana waɗannan saboda samuwar ɗa ko jika namiji, to waɗannan wato abin da su ne karo na farko da wato za a iya hana su ko za su iya faɗuwa ba tare da sun samu komai ba a cikin sauƙi. Sai mu sake dawowa akan waɗannan. Su waɗannan su kuma haka kazalika.
'Yan uwa li ummi, mun yi bayani su waye 'yan uwa li ummi, wato mace ta je ta yi aure abin nan a cikin wani dangi, sai ta samu ƙaruwa na ɗa ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku, sai a sake ta, ko wato mijin nata ya zan babu. Bayan ta gama takaba, wani ɗa namijin daban a cikin dangin ko a wajen dangin shi ma ya neme ta da aure, ya samu ‘ya'ya biyu shi ma ko uku. To wa'innan ‘ya'ya na wato mijinta na farko da waɗannan su ne ‘yan uwa li ummi. Su waɗannan tsakaninsu da junansu sai su ce abin da su shaƙiƙai ne, amma tsakaninsu da waɗannan sai su ce ma waɗannan wato ‘yan uwa li ummi, su waɗannan kuma su ce musu ‘yan uwa li ummi. Ina fata an gane. To abin nan, su ‘ya'ya maza sukan sha makance ma wato ‘yan uwa li ummi gaba ɗayansu. To yanzu ya rage mu dawo akan ‘ya'ya mata. Ita ‘ya mace ba ta korin waɗannan. Ita ‘ya mace ba ta korin wato waɗannan. Kai ka ce ‘ya mace ba ta korin kowa a babin rabon gado face wato ‘yan uwa li ummi. Ba ta korin kowa, ba ta kada kowa, ba ta sha makance ma kowa face ‘yan uwa li ummi. A duk lokacin da aka samu ‘ya mace ko jika mace, to tana kore wato ‘yan uwa li ummi. Za mu sake dawowa mu ba da haske da misalai a kai, ina fata an gane. To saboda haka yanzu misali, da mutum zai rasu ya bar ‘yan uwansa shaƙiƙai, ya bar wato ‘yarsa ƙwaya ɗaya, ita ‘yar sai a raba dukiyar a bata kashi ɗaya, sauran sai a bai wato abin nan ‘yan uwansa shaƙiƙai su yi raba daidai. Da mutum zai rasu ya bar ‘yar ɗansa, wato jika mace, ita ma ɗin tare da wato abin nan ‘yan uwa shaƙiƙai, sai a raba dukiyar gida biyu, a bata rabi, sauran sai a baiwa wa'annan. Mun ba da wani tarihi na abin da wata baiwar Allah daga cikin sahabbai mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta yi rashin mijinta, da ta yi rashin mijinta, ko da ta yi rashin mijinta, mijin ya bar ƙwaya ɗaya daga cikin wato wannan nau'i na ‘yan uwa, ya bar shaƙiƙinsa. Mijin nata kuma ya barta da ‘ya'yan mata guda biyu. Rasuwansa ke da wuya, da aka gama abin nan jana'iza, aka gama komai, hankali ya ɗan kwanta, sai ya zo ya tattara dukiyar ɗan uwansa gaba ɗaya ya tafi, ya bar matan da wato yaran mata guda biyu. Ita wannan baiwar Allah sai ta yi tattaki ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take ce da shi, ya Rasulullah, sahabinka wane da ya rasu, ya rasu ya bar yaran mata guda biyu, yana da ɗan uwa, ɗan uwan nasa ya zo, ya Rasulullah, ya tattara duk abin da ya bari na wato abin nan gado ya tafi da su, ya bar da yaran mata babu komai. Kuma ka ko san, ya Rasulullah, yaran mata ba a aurar da su sai da arziki. Manzon Allah ya tada jakada a je a nemo shi wannan ɗan uwan mamacin shaƙiƙinsa, a je a nemo shi. Yana zuwa, manzon Allah ya ce, ka san wannan mata? Ya ce, "I, ya Rasulullah." Ka san wa'annan yaran mata guda biyu? Ya ce, "I, ya Rasulullah." Su waye? Ya ce, yaran matan, wato yaran ɗan uwana ne wane mai rasuwa. Manzo Allah ce, da ya rasu me kai da dukiyar? Ya ce, ya Rasulullah, na haɗe komai na kwashe. Manzo Allah ce, a'a, ba haka ake yi ba. Koma ka je ka haɗe dukiyar wuri ɗaya, matar ka ba ta ɗaya a cikin takwas, yaran ka ba su kaso biyu a cikin uku, sauran ragowar dukiyar naka ne. To kaga wato su yaran mata ba su kore wannan shaƙiƙi ba, kamar yadda ba su kore ƙwaya ɗaya ba, haka kazalika ba za su kore adadi mai yawa ba. Ita ya mace kasonta kawai za ta kwashe, she ta bar waɗannan, wato she ta bar sauran ga wato shaƙiƙan. Idan kuma su biyu ne, she su kwashe kasonsu wato sulusani, biyu a cikin uku, sauran ragowar duki she su bar ma wato abin nan rafaninsu, baffanninsu. Ina fata an gane, da suke shaƙiƙai da ubansu. Amma inda ɗa namiji ne, ɗa namiji asal wato abin nan fil azal baya da kaso na farali.
Mun karanci wannan a baya yayin da muka zo bayani dangane da abin da ya shafi nisifi da rubu'i da sumuni da sulusani da sulusi da kuma sudusi. Waɗannan su ne alfurudul muqaddara fi kitabillah. Mun yi bayani dalla-dalla akan wannan, wato abin nan, babi na alfurudul muqaddara fi kitabillah. To, sunan ɗa bai fito a cikin ɗaya daga cikin waɗannan farali da muka yi bayani ba. Sunan ‘ya fa ya fito a nan, sunan ‘ya ya fito a nan, sunan wato abin ‘yar ɗa ya fito a nan. Ita ‘yar ɗa sunanta na nan, sunanta na nan, sunanta kuma na nan. Ina fata an gane. Amma ɗa sunan shi, sunan ɗa bai fice a nan, wato a cikin ɗaya daga cikin nan ba. Ta kan haka sai mu ce shi ɗa baya cin gado ta hanyar farali, wa innama yana cin gado ne ta hanyar ta'asibi. Me ake nufi da ta'asibi? Ma'ana idan ya kasance shi kaɗai ya tattara dukiyar ya yi gaba. Idan ya kasance tare da magada ta hanyar farali, sai ya ba su daman gadar faralinsu, sauran ragowar dukiya sai ya tattara wato ya yi da su. Ina fata an gane. To, duka duka da haka muka zo wato abin nan ƙarshen ita wannan manzuma mai albarka. Akwai sauran ɗan bayani da za mu yi, amma saboda ƙurewar lokaci, a cikin wato abin nan karatu na gaba za mu zo mu cike wannan bayani, in ya so mu ɗora wato ta hanyar kawo misalai akan waɗannan, misalai kuma akan waɗannan, da kuma su waɗannan da waɗannan. Abin da muka karanci na daidai, Allah karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure, Allah gafarce mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.